Ni abin da zan ce, kun ganna a cikin wani yanayi wanda ba shi da daɗi, kuma muna fatan Allah ya sauke. Mu yanzu mun zo garin Ogun wurin National Sport Festival. Allah ya kawo mu, muna fatan a yi wasa lafiya a ƙare lafiya. Wani abu da ya same mu wanda za mu ce Ubangiji Allah ka sauke. Tambuwal ɗan Sokoto, muna masa ya jiki, kuma muna masa al'ummar da suke ƙaunarsa suke son shi, muna fatan su yi masa kira da babban murya kuma su yi masa addu'a akan haɗarin da ya samu. Ya fito daga Sokoto zai je jihar Katsina, to amma Allah ya sa dai shi alhamdulillahi jikin shi da sauƙi, kuma ya samu sauƙi fiye da yadda baka zato. Amma abokin karawarsa ne, abokin tafiyarsa ne, Allah ya yi masa karaya. Muna fatan Allah ka bashi sauƙi, kuma abin da aka rasa Ubangiji Allah ya mai masa da alkhairi. Shi ne abin da muke faɗa kullum a rayuwa, duk abin da zaka samu ba za ka wuce arzikinka ba. Iya lokacin da zaka yi shine zaka iya wannan lokacin. Don haka gaba da hassada da ƙyashi da baƙin ciki baya yi. Yanzu da shikenan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To da haka muna shaidawa mutane duk abin da ya same mu mai da wukar mu mai da komai ba komai ba ne ba, saboda rayuwa ne ba mu wuce lokacin mu. Idan lokacin mu ya taho ya ƙare, dole muna kallo yan baya za mu tafi mu bar su. Kuma Allah kai mana maganin shaidanu, Allah ka ba mu wadatar zuci, Allah ka ba mu da dangana da haƙuri. Mun san ita rayuwa ba ta yiwa a ce za ka zauna a duniya haka Allah bai jarabe ka da wasu abubuwa daban-daban ba. Sannan kuma a rayuwa ba ta yiwa a ce ka samu ɗaukaka baka samu hasada daban-daban ba, domin hasada da ke kaɗan kowa da irin tashi. Muna masa fatan alkhairi, kuma muna masa cewa Allah ka bashi lafiya, Allah ka ƙara bashi lafiya, kuma Allah ya kiyaye gaba.
Amin sarki, duba da cewa da yawa an ga a tare kamar inda kuke gabaki ɗaya haɗaɗɗiyar ƙungiyoyin nan naku na dambe, da kuma kowa yana ta kiraye kiraye dama da cewa ku zo ku haɗa kai a tafi gabaki ɗaya komai ya zo daidai, saboda irin wannan wataran yau kai ne in ba kai ba ne ba. Ko mai sarki zai ce da sauran ƙungiyoyi gabaki ɗaya akan haɗin kai?
To na farko abin da na yi magana na ce mutum baya wuce arzikinsa, kuma iya lokacin da za ka yi shi ne za ka yi. Ba kai saka samu ɗaukaka ba sai Allah ya baka, ba kai saka samu jama'a ba sai Allah ya baka, ba kai saka yi lafiya ba sai Allah ya baka. Duk yanda kake so ka zama wani, idan Allah bai yi za ka zama wani ba, za ka zama wani ba. Akwai mutane da yawa waɗanda suke ta abubuwa wanda bai dace ba. Mu ma da ka gani Allah ya ba mu jama'a, ba wayen mu ba ne, ba dabarar mu bace ba, ba kuma shi mu bace ba. Kokari da kuma Allah ya yi zami. Idan Allah ya zaka yi abu zaka yi, wani zai tsawon kwana, wani zai gajeren kwana. To da haka irin wannan abubuwan ya kamata ya zama mutum ishara da ba dan Allah ya kawo wani abu daban ya kare ba, to da sai dai ka ji wani wawan labari kuma sai dai waɗansu ba muni ba. To da haka kowa yana iya samun accident, kuma kowa yana iya samun ya faɗa cikin wani yanayi in kwana ya kare kuma ba makawa. To mu dinga kullum mu dinga duba gaban mu, cewa mu dinga duba ya muka taso muna yara, ya muka taso muna cikin arziki, ya muka taso muka zo muka zama yau jama'a sun san mu, yau duniya ta san mu, yau jama'a to ba waye mu ba ne ba, ba dabarar mu bace ba, hikima ce ta Ubangiji. To kuma ba za mu iya wuce wannan lokacin namu da za mu yi ba, dole za mu tafi mu bar waɗansu baya. To ƴan bayan su ne ya kamata su sa nutsuwa da tunani da lissafi. Ba ka saka yau kanka arziki sai da Allah ya maka arziki ba. Da haka ka tsaya ka yi iya daidai gwargwadon ka. Idan mutum ya zo yana hasada da kai ko baya so ka ci, idan Allah ya yi zaka samu. Kuma ba mamaki wata sana'ar da zaka nema ka kama, kila ma ta fiye maka wannan sana'ar da kake. To haka komai na Allah ne. Mu dai muna tunanin cewa wannan zai zama mu cewa mutane wa'azi ne da cewa wannan abin da sai dai mu ji mugun labari. To kaga da haka muna wa cewa al'umma da cewa su tsaya su nutsu, su lura, su san cewa yau idan ba kai, idan kana murna wani ya mutu ko wani ya yi rauni ko wani ya yi abin nan, kai ma za ka tafi can wurin.
Akwai iyayenmu da kakanninmu duk sun yi zamani wanda ya fi namu ma, amma yau suna ina? Sai dai labari. To da haka muna fatan da cewa da ku 'yan jarida da mu ƙungiyoyin dambe da supporters na ƙasa masu ƙaunar dambe, ya kamata kowa ya tsaya matsayinsa, kowa gudunmuwarsa da zai bayar ya ba da gudunmuwarsa a daidai inda yake yin aiki a harkar dambe. Don wata rana an ce ma yayi, ba zai ce zai yayi ba. Mu kamar da muke gudanar da wani abun, wata rana sai an ce mu zo mu yi wannan abun ma mu kasa. To da haka ina fatan da cewa mutane da suke son zuciya shi ke kawo cewa kaga ana samun tangarɗa. To ina fatan da cewa irin wannan abin da Allah ya jarraba mu, to zai mana izina, zai mana izina, kowa ya tsaya iya hakkinsa, iya daidai gwargwadon da zai ba da gudunmuwa. Don wata rana ko yanzu mun iya ƙoƙarin mu, a iya ƙoƙarin da muka yi mun kai damban na matsayin da ba taɓa tsammani ba. To muna fatan da cewa mutane da Allah da Annabi kowa ya mai da wukarsa, a tsaya a nutsu, ka ba da gudunmuwarka daidai irin gudunmuwar da zaka ba da. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya.
Alhaji Audu.
Sai ba bari ga.
Ya sa kuɗi.
Gaskiya ne.
Eh, yake so a
Kai nan dai kwasan da shida, wato dogon mamman kwasan na shagon mada, ga dai dan nan fa. Ayya, yana waje. Kwasan na shagon mada shi da dogon mamman, gashi nan dai.
Aya, kai, ga damben nan an riga an dawo. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare. Faduwa, Ubangiji Kuma ta sha kai.
Kai, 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 kai.
Wallahi sai kai da gaske. Dogo, dogo mamman a saki, dogo mamman kuma da ne da kana na mutuwa, wato DPO da shagon mada, da shiga dogo mamman, targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare. Wanda Ubangiji Allah ya kauta, amma kuma ta sha kai. Idan ka ce kana jira muku kawo wahala, wallahi sai ka da gaske. Allah sai dai ka sasa raba, wallahi sai dai ka sasa raba. Allah ya sa iska ga mana ya kai da biyo ka dogo mama, dogo mama, DPO, DPO shago mana, dogo mama, DPO ana ciwa wannan damba. Wallahi DPO ya kai pitches lokacin da nake ganin dogo mama da shida, wato DPO ne na shagon mana daga ɓangaren kudu aka ciwa wannan damba. Kai gaba mana, kai wallahi zai faɗi, zai faɗi, zai faɗi, zai faɗi, zai faɗi, ya kai haka, ya kai zuwa, wallahi sai ya faɗi. Wallahi faɗuwa da na dambe, faɗuwa da na dambe, ya kai ne haka DPO.